Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna, kashi na 5. Dokta ya ce, dama haka yake mata? Gyaɗa mai kai Baba ya ce, eh, haka yake mata, amma kusan watanni 2 da suka wuce ko ciwon kai bata yi ba, sai wannan watan kuma. Sumanta 3 a gida, ko mai ta ci sai amai, ba ta da ƙarfi ko kaɗan, tun dare babu aiki sai kuka. Sake rubuce-rubuce sannan ya ajiye takardun, ya ɗauko wata fefa ya rubutu, sannan ya miƙa wa Baba ya ce, yanzu dai ka fara zuwa ka siyo waɗannan magungunan a pharmacy kafin result ɗin test ɗin da aka yi mata ya fito. Mu fara treatment yanzu, kawai establishing condition ɗinta na yi, ba mata komai ba tukunna. Sai ka je ka biya kuɗin kati da folder a baka, ka kawo min a nan da magungunan. Karɓar takardun Baba ya kamar mara lafiya, ya juya yana tafiya a hankali ya fita daga ɗakin ya yi reception. Tsayawa a wajen 'yan kati ya yi ya buɗe kati da folder. Folder 1,000, ƙaramin kati kuma 300, ya rage duka kuɗin saura 700. Bai karaya ba ya riƙe komai a hannun shi, ya wuce pharmacy ya tsaya gaban kanta tare da miƙa musu takardun da dokta ya bashi. Gani yayi an ciro ragowar roba. Gani yayi an ciro dogayen robunan ruwa, allurai daban-daban da wasu magunguna an kawo gaban tebul, an yi wani taɓe-taɓe a kwamfuta sannan aka fito mai da wata 'yar takarda. Namijin wajen ya miƙa mai ya ce, Baba, ga takardun biyan kuɗi, je can wajen account ka biya kuɗin, sai ka dawo mana da takardun biyan kuɗin, sai ka amshi magungunan ka tafi. Karɓar takardun ya yi ya kalli kuɗin da ke rubuce a wajen, ₦8,130. Wani mugun faɗuwa gaban shi ya yi, hankalin shi ya juyo ya kalli saurayin da har ya juya ya koma wajen zaman shi. Ɗan gyaran murya da ya yi ya sake ya ce, yallaɓai, ji mana. Tasowa saurayin ya yi ya zo ya ce, gani baba. Cike da damuwa baba ya ce, ka ga ‘yata ce ba lafiya, rai a hannun Allah. Duka-duka yanzu canjin hannuna ba su fi 600 ba. Na ce ko za ka bani abubuwa na fara kai ma likita a fara mata treatment. In ya so kafin mu bar nan wajen sai na biya kuɗin daga baya. Yanzu dai a fara bata taimakon gaggawa. Ɗan murmushi pharmacist ɗin yayi ya ce, Baba kenan. Ka yi haƙuri baba, ba ma haka a wannan asibitin. Yana mai maganan ya shiga attending to wasu mutanen da suka zo wajen siyan magani. Gajiya da tsayuwa baba yi a wajen kafin a hankali ya ɗaga ƙafafuwan shi da ya ji sun mai nauyi sosai ya wuce ya fita. A hankali yake tafiya har ya kai wajen parking space, sabida kar mutane su gan shi. Ya sa ya zaga ta gaban motoci ya zauna kan dakalin wajen. Ya yi shiru yana kallon folder da katin da aka rubuta mata, ga sunanta a jiki ɓaro-ɓaro, Fatima Zara'u Muhammad. Yarinyar nan tun tana yarinya wahala take, ga shi tana ciwo bai da kuɗin kula da ita. Jiya da ya tafi neman kuɗi ya je babu wanda ya sani da ya bashi kuɗi ko da sisi ne. Ruƙayya ko ya san ko mutuwa Zara'u za ta yi ba za ta taɓa cire kuɗi ta ba ta ba. Duk da ya san ita ma ba lallai ya samu irin wannan kuɗin masu yawa a hannunta ba, amma ba zai rasa ‘yarsa ba dubu dubu 2,000. To ya fita ya yi bara, ya tambayi kanshi, but a yanda duniya ta canza babu wanda zai gan shi yanzu haka ya yarda ba shi da kuɗi, ya yi tsaf-tsaf da shi. Sai an gan shi a yage ne za a yarda a ba shi taimako. Ji ya yi wasu hawaye masu shegen zafi sun zubo mai, ya kai hannu ya share amma suka kasa daina zuba.
Hakan ya sa kawai ya bar su suka ci gaba da kwaranya. Agogon hannun shi ƙiran iWatch da ke ɗaure a waist ɗin shi ya kalla, about 25 kenan baban patient ɗin nan bai dawo ba. Daga ɗaga kai yayi ya kalli yarinyar, ganin har yanzu she is a stable, bacci take. Ya sa ya ɗauki kayan aiki ɗin shi ya rataya a wuya, ya kalli nurse ɗin da ke wajen ya ce, "Stay with her, idan her dad ya dawo magungunan ya kawo magungunan, call me. Idan ta tashi, call me." Yana magana ya juya ya fita daga ɗakin, ya hanyar fita waje ba tare da ya kalli ɗumbin mutanen da ke GOPD ba. Tun 4 na safe ya shiga asibitin nan emergency, bai ci komi ba, har yanzu yunwa yake ji sosai. By 1 yake son ya tafi gida ya huta ya bacci. Wajen parking space ya ƙarasa wajen wata haɗaɗɗiyar black SUV. Buɗe motar ya da key ɗin shi, sannan ya miƙa hannu ya ɗauko wani haɗaɗɗen moderate flask da ke kan ɗayan kan seat ɗin gaban motar. Buɗe murfin flask ɗin ya yi da saurin shi, sabida tsabagen yunwan da yake ji, ya kai flask ɗin a bakin shi yana ƙwalƙwalan coffee da ke cikin flask ɗin da ya haɗa da asuba da zai fito. Sai da ya kusa rabin flask ɗin sannan ya sauka daga bakin shi, yana sauke ajiyar zuciyar gajiya. Sai da ya ɗan huta sannan ya ɗaga flask ɗin zai ƙara kai shi baki, kamar an ce ya kalli ɓangaren daman shi wanda ake parking, ya hango wani mutumi ɗan magidanci da bai ganin fuskan shi da kyau zaune gaban wata mota a side ɗin shi, riƙe da folder a hannun shi yana share hawaye da ke bin fuskan shi, looking so confused and sad. Ji ya yi zuciyar shi ta tsinke, don haka Allah ya yi shi yana da tausayi sosai. Kasa cigaba da shan coffee ɗin ya yi duk da uban yunwan da yake ji. Maida flask ɗin ya yi ya ajiye, maida kofin ya rufe, ya ma mota ɗin key, sannan ya taka a hankali yana tafiya har ya isa inda Baba yake zaune. Kan shi a ƙasa yana share hawaye da ke zubo mai, bai ma lura da wani ya zo ba don hankalin shi ya nisa yana tunani. "Is everything okay, sir? Me yasa ka zo nan ka zauna kana kuka?" Wata zazzaƙar murya da Baba ya ji a kan shi na mai magana cike da kamala, hakan ya sa ya ɗago kanshi da sauri da idanuwan suka yi jajir, ya haɗa ido da dakta da ya rubuta mai maganin Zara. Dokta na ganin Baba ya gane shi, shi ma at a point ai mutumin da suka zo da yarinyar nan ne da ke emergency ward. Ganin Baba ya ce, "What is it, sir? Me yasa ka zo nan kake kuka? Ina magungunan da na ce ka kawo?" Dakta ya tambaya yana kallon Baba yana ƙara nazarin yanayin shi. Baki Baba ya buɗe zai yi magana, sai kuma wani irin takunkumin baƙin ciki ya takure maƙoshinsa. Wasu hawaye suka sake zubo mai. Kamar wanda notin kanshi ya kwance, bai san lokacin da ya kwaso 'yan canjikan da suke rage mai ba a aljihu ya nuna ma dakta, idanuwan shi sun yi jajir, ga hawaye sun cika idanuwan. Kana ganin shi ka san he is pain. Ya ce, "Ka gan su waɗannan kuɗin da nake da shi gaba ɗaya gaba da baya. Ban da hanyar samun wasu. Zara'u na can kwance rai a hannun Allah, an rubuta min magungunanta. Na kasa saya saboda ban da shi. Ban da shi, ina zan sa raina? Asibitin gwamnati ma na kasa biya, ba dole na zo nan na zauna ba likita?" Yanda yake maganganun kamar ma wanda baya cikin hayyacin shi, tsabagen damuwa yasa dakta cigaba da tsayuwa a inda yake ba tare da ya yi motsi ba, ya shiru yana kallon shi kawai. Hawaye Baba ya sake sharewa ya ce, "Ka ga Zara'u ita ce ‘yata ta farko. Tunda yarinyar nan ta zo duniya ba ta taɓa jin daɗi na ba ni mahaifinta. Ba na saya mata kaya irin na kowace yarinya budurwa da take tasowa. Zara'u ba ta taɓa ƙorafi ba ko kuma ta ce sai na mata. Yarinyar nan ba ta taɓa buɗe baki ta tambaye ni abu ba, ko ta min ƙorafi ko ta nuna min ɓacin rai ban mata kayan sallah ba. Ban siya mata takalmi ba, babu abin da nake ma Zara'u saboda ban da shi. Yarinyar nan ba ta taɓa yi min ko ce min 'Baba, yi min kaza' ba. Yarinyar da ke tausayin mahaifinta nake wahalarwa haka. Gashi yanzu ma da take rashin lafiya na kasa mata komai. Wallahi ban cancanci zama mahaifi." Kafin ya ƙarasa maganar Dokta ya tsuguna da sauri ya kai hannun shi akan bakin shi. Hakan ya sa Baba ya yi shiru yana kallon kyakkyawan fuskan dokta da ke sanye da glasses. Cike da tausayi dokta ya janye hannun shi daga bakin Baba, ganin yadda ya natsu yana kallon shi. Haka nan ya ji Baba ya mugun bashi tausayi. A hankali ya ce, "Sir, ba a magana haka. Allah da ya baka ‘yarka ya san ka cancanci zama mahaifinta ne, sai sa ya baka ita a matsayin ‘ya. Sannan a gani na godiya kamata ka ma Allah da ya baka ‘ya irin wanda tun ana duniya take jin magana. And just because ba mu ba ma yaranmu abin da ya kamata mu ba su ba, or ba mu wadata su da kayan alatun duniya ba, does not mean we are not good father to them. Kar ka ƙara magana haka, sir. I know ‘yarka na alfahari da kai, and stop crying. Yanzu dai wane nawa ne kuɗaɗen maganin?" A hankali Baba ya ce, "8,150 suka ce." Kaɗa mai kai doctor ya yi, sannan ya miƙe tsaye ya kai hannun shi bayan wandon shi. Wallet ɗin shi ya ciro ya buɗe, ya zaro wasu kuɗaɗe ‘yan dubu dubu ya bashi da shi kanshi bai san nawa ne ba. Hannun Baba ya kama ya saka kuɗaɗen ciki ya ce, "Je ka ka sayo magungunan, ka zo mu fara ma ‘yarka treatment ko?" Ya magana yana sakin wa Baba kula smile da ke comforting any kind of heart. Wani natsuwa Baba ya shige shi tare da sake riƙe kuɗin da kyau yana kallon fuskan doctor. Ya nisa zai buɗe baki ya magana. Wayan doctor da ke aljihun lab coat ɗin shi ya hau ringing. Ciro wayan yayi yana miƙewa tsaye. Yana gani inda ake kiran shi ya tashi da sauri, ya juyo ya kalli Baba ya ce, "Get magungunan now, ka kawo min, she is convulsing again." Da gudu ya juya ya bar wajen. Shi ma Baba sake damƙe kuɗin ya gamgam, ya tattara su a folder ya sa shi ya pharmacy har da gudun shi. Da sauri ya turo ƙofar ya shige ɗakin. Nurse kusan uku ke kanta suna ƙoƙarin tura mata wani abu a bakinta saboda yanda ta tauna harshenta kaɗan har yana jini da ya ɗaga hankalinsu. Ta ce, "Wai where is the father da magungunan?" Ƙarasawa inda suke doctor yayi yana kallon yadda bakinta ke jini ya ce, "Me aikin ku? Ya aka kuka bari ta tauna harshenta?" Ya maganan yana bubbuga kumatunta da kyau. Ya karɓa abin ya karɓa ya sa a bakinta, sannan ya karɓi allurar da suke bashi ya ƙara flushing, ya jinjina ta ya mata alluran. Hakan ya sa, "The test result not ready." Bashi wata takardar suka yi, hakan ya sa ya karɓa. Ganin result ɗinta ne zai duba daidai lokacin Baba ya shigo ɗakin da gudu da gudu da sauri yana kallon Zara. Ganin jini a bakinta ya sa ya buɗe baki zai yi magana. Da sauri doctor ya karɓi magungunan da folder daga hannun shi yana miƙa wa nurse ya ce, "Baba, she is fine, yanzu za mu fara treatment, ka je waje ka jira." Fita Baba ya yi a ɗimauce ya rufe ƙofar ɗakin. Dawowa ciki doctor ya yi, ya haɗa kayan ya zo ya mata fixing drip, sannan ya haɗa wani allura wanda shi a ɗuwawu zai mata, sannan ya rufe ya zo ya tsaya a kanta. Fuskanta ya ɗan kalla wanda zai iya cewa kusan sai yanzu ne ya kalle ta da kyau. Yarinya ko ta mugun kama da mahaifinta, ita ce ita fara ce da ka kalle shi ka ga ita ce. A hankali ya ajiye alluran, sannan ya kai hannun shi ya ɗaura a kan hannunta, ya ɗan juyo da ita a hankali ta side. Riganta ya ɗan ɗaga sama kaɗan, idanuwan shi ne suka sauka a kan farar fatar jikinta kamar na jaririya. Ga duk gashi kaɗan-kaɗan sun kwanta sun yi luf. Hannun shi ya sake kaiwa ya ɗan ja zaninta haɗe da pant ɗinta kaɗan, sannan ya shafa spirit kafin a hankali ya caka mata alluran. Motsin da ya ji ta yi ya sa ya ɗan waigo ya kalli fuskanta, gani ya yi ta yamutsa fuska cikin bacci. Cire alluran ya yi, ya miƙe ya miƙa ma nurse ɗin, ta karɓa ta sa a bola. Sannan ya juya ya ce, "Ku tsaya da ita, I will be back in the next 15 minutes." Ya fita daga ɗakin. Baba na ganin shi ya tashi ya ce, "Doctor, ya take?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Mu je ofis ɗina." Bin shi Baba ya yi har zuwa ofis ɗin shi. Zama ya yi tare da nuna ma Baba kujera. Baba mazauni ya ce, "Me ke damunta, doctor? Na ga jini a bakinta." Ɗan murmushi ya ce, "Wannan ba matsala ba ne ba. Tauna harshenta ta yi kaɗan. I call you ne don na faɗa maka I don't think za mu sallami ‘yarku yau. Result ya fito tana ɗauke da malaria da typhoid masu ƙarfi, wanda su ne ma suke ta sa ta yawan convulsing, ga kuma ciwon mara. At least za mu iya riƙe ta na kwana ɗaya ko biyu haka." Shiru Baba yana kallon shi cike da damuwa. Murmushi doctor ya ce, "Kar ka damu, zan yi settling hospital bill ɗin Wannan kuɗin hannunka ka riƙe na abinci da wasu abubuwa. Shiru Baba sai kuma can ya nisa ya ce, ya sunanka likita? A natse ya ce, sunana Imam Nasir Marafa. Girgiza kai Baba ya cike da gamsuwa ya ce, kai ɗin ɗan aljanna ne Nasir. Allah ya maka albarka. Allah ya saka da alkhairi. Taimakon da ka yi mini a zamanin nan da wuya a samu likitoci irin ku. A wannan zamanin likita iyaka ka biya ya yi treatment naka, idan baka biya ba babu ruwan shi. Allah ya maka abin da kake so, ka ji Nasir? Shiru yana kallon Baba kafin a hankali ya ce, amin, na gode sir. Tashi a hankali Baba ya ce, bari na baka wuri. Kaɗa mai kai kawai Baba ya wuce ya tafi. Bin bayan Baba da kallo ya shiru kamar wanda ke tunani kafin ya furzar da iska a hankali ya jinjina da kujera tare da lumshe idanu nan ya gaji sosai. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.